Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na shirin fatawa, kuma ta wannan kafa ta gidan talabijin na Afirka TV 3, kuma a daidai wannan lokaci da muka saba haɗuwa ɗin, kuma cikin wannan rana mai albarka. Wa in kana na san 'yan uwa sun samu bayani na sauyin ita wannan ranar, ranar Alhamis za ta zama daga cikin ranakun da kila fatawa za ta daina zo muku a wannan wato rana ta Alhamis daga wannan karan, sai dai wato wannan sabon ranar ta Asabar zuwa abinda wato aka saba da shi na Lahadi, sai Litinin ta karu kenan mamadin Alhamis, sai Talata kuma. To Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Yau dai 10 ga watan 5 ne, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 17 kenan ga watan 1, miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2019. To maɗaukakin sarki Allah ya mana muwafaka. Lokaci ya datse mu jiya, jiya kenan, shekaran jiya, muna tattauna tambayar wani dan uwa da ke maganar wato menene takawa, wato me ake ce ma takawa. To mun fara tattauna maganar takawa din, lokaci ya mana halin shi, cewa kalmar takawa wato kalma ce wacce take fassaruwa da Larabci dai shine kariya ko katanga ko shamaki, mutum ya kare kanshi daga wani abu. Wato in an koma kuma ga istilahinta, da an ce taƙawa ko taƙi, ba ta nufin komi sai mutum mai tsoron Allah, wato lokaci guda kuma yana ƙaunar, yana kwaɗayin rahama Allah, yana tsoron azaba Allah da hushin shi, yana gudun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana gudun fushin Allah subhanahu wa ta'ala, da gudun kar Allah subhanahu wa ta'ala ya saka shi wuta sakamakon tsallake iyakokin shi, da kuma ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gamdakatar, ya mashi baiwa da aljanna. Shine takawa. To takawa, ayoyi da yawa sun zo a cikin Alkur'ani game da ita, wato har na ɗan ba da misali, ina ga cikin ɗan gajeren bayanin da na yi, cewa kalma ce ta girmamawa, kalma ce sosai ta girmamawa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato wasici da ita, ya yi ma annabawa da ahalul kitabi gaba ɗaya wasici da ita, sannan kuma da mu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yi mana wasici da ita, kuma kalma ce wadda ake faɗinta tsakanin masoya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ga babban masoyin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah." Wato ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal mukaddibin. Wato ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah, kar ka yi ma wato kafirai biyayya ko munafikai, wato kar ka yi musu biyayya a cikin abin da wato suke kiran ka zuwa gare shi. Kalma ce wadda wato ɗa na iya gaya mahaifin shi ita, kalma ce ta girmamawa. Mahaifi na iya gaya ma ɗan shi ita, kalma ce ta girmamawa. Hakanan kuma Wato mabiyi na iya gaya ma shugaba ita. An sani irin yadda shari'a ta nemi lalle a girmama alƙalai a kotu, ba a yi ma alƙalai wasu maganganu wanda ba su dace ba a lokacin da ake wato halin shari'a ko kuma sadda ake halin zaman kotu. Amma wannan kalmar malamai sun yi istisna'inta, wato dukkan malamai na shari'a na fiƙihu sun ce idan an kai mutum kotu, wato zai yi magana da alƙali, yana iya cewa ittaqillaha ayyuhal qadi, ittaqillaha ayyuhal qadi. Amma an sani akwai tsauri sosai da wasu kalmomi da mutum ka iya buɗe baki ya gaya ma alƙali su, to suna iya zama abin da alƙali zai mai tahziri a kai in kalmomin sun shafi wani abu na tuhuma ko wani abu wanda yake na tsallake iyaka ne a cikin ladabi ga magabata. Amma ita wannan kalmar ba alƙalin da za a gaya ma ita ce ai an masa ba daidai ba. In za ka gaya ma alƙali wannan kalmar sau 10 cikin hukunci, an ce ya halatta ka ce ittaqillaha ayyuhal qadi, ittaqillaha ayyuhal qadi, ka ji tsoron Allah ya kai wannan alƙalin. To Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi wato talhisin wannan kalmar. Aka tambaye shi menene taqawa, ya ce abin da ke taqawa shine alkhawfu min aljalil, alkhawfu min aljalil wal amalu bit tanzil. Sai ya ce war rida ko kuma wal qana'atu bil qalil. Ka ce war rida bil qalil ko wal qana'atu bil qalil abu ɗaya ne. Sannan kuma wal isti'dadu li yawmir rahil. Ya ce wannan abu in mutum ya haɗa su, na farko alkhawfu ko alkhashiyatu min aljalil, wato a ji tsoron mai girma Allah subhanahu wa ta'ala, a guji fushin shi. Wal amalu bit tanzil, kuma a yi ƙoƙari a yi aiki da alƙur'ani, amru da nahayin alƙur'ani bawa ya tsare yadda ya kamata. Sannan sai ya ce alƙana'atu bil qalil ko kuma arrida bil qalil, wato mutum ya yi haƙuri da abu ƙanƙane da ya samu. ‘Yan uwa musulmi, nan gizo ke saƙa ƙwaran gaske. Wato wannan kalmar da Sayyidina Ali ya faɗa, alƙana'atu bil qalil ko arrida bil qalil, mutane da dama sun kasa haƙuri kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya ba su, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba ya ba su na rabo, shi ya ruɗa su, ya gigita su, ya raba su da tafarkin mahaliccinsu. Duk mutumin da ba zai riƙa kallon bayan shi ba a cikin samun duniya da arziki, kullum gaba yake kallo, ba zai taɓa zama mai tsoron Allah ba. Lallai haƙiƙa tsoron Allah ya kafa ginshiƙin shi a cikin arida bil qalil, wato mutum ya haƙuri ya yarda da kaɗan da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya bashi. Wancan hadisi wato na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ruwaya Imamu Tirmizi, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi a cikin sahabbai ya ce man ya akhudhu minni ha'ula wa ya amalu bihin, wa zai karɓi wannan kalmomin hannuna ya yi aiki da su? Abu Huraira ya ce ana ya Rasulullahi, ni annabin Allah zan karɓa. Abu Huraira mai karɓa wannan, wato mai haɗin ruwayar, ya ce sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya kama hannuna, ya kama hannuna, ya ce mani to ga su abubuwan zan gaya maka guda biyar, ka yi aiki da su za ka rabauta duniya da lahira. Abu na farko ya ce wato ittaqil maharim takun a'abadan nasi ko atqan nasi, ka guji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, za ka zamo mafi tsoron Allahn mutane. Ittaqil maharima takun atqan nas ko ittaqil maharima takun a'badan nas, abin duk da ka san Allah maɗaukakin sarki ya haramta ka guje shi, za ka zama mafi tsoron Allah mutane. Wato kenan wannan abin ya haɗe da waccan magana kenan in ka ɗauke shi cewa wato al'amalu bit tanzili, aiki da alƙur'ani, tunda abin da ke cikin alƙur'ani shine wato amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, shi alƙur'ani ya tattaro, shi ya tattaro. To kaga kenan wato idan mutum ya zamo ya nisanci abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta, sai ya zamo shine atqan nas ko a abadan nas. To wannan abu ne mai kyau. Sai ya ce wato warda bima qasama Allahu lak takun aganan nas, ka yarda Ka gamsu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya baka, sai ka zama mafi wadatan mutane, sai ka zama mafi wadatan mutane a cikin abin da ka samu. To wannan nan gizo ke saƙa jama'a, shi ke sa ku ga waɗansu mutane an ba su amana, wato sun yi dumu-dumu a cikin amanar, sun kasa kiyaye ta yadda ya kamata. Shi fa ke sa ka ga wato mutum Allah ya ɗauki nauyi ya ɗora masa na iyali, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya sutar da su, ya ɗauki nauyin maganinsu, amma saboda wato rashin gamsuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya bashi, abin da ke cikin zuciya ta na talauci kullum ƙaruwa yake, yana fa da shi ɗin amma gani yake baya da shi, hanyoyi yake nema ido rufe sai ya tara arziki. To wannan abin sai ya sa ya tozarta amana iyalin shi ma, abin da ya kamata ya ma iyalin ba zai musu ba, ya sa ya tozarta alhakin iyayen shi. Iyayen shi sun yi amfani da duk abin da suke da shi, gaya matuƙa su yi mai magani yana ƙarami, gaya matuƙa su yi mai sutura, gaya matuƙa su biya kuɗin karatun shi, su ciyar da shi, su shayar da shi. Sadda suka yi rauni suna buƙatar taimakon shi a cikin dukiyar shi, abu ya gagara, saboda kawai ya kasa yin haƙuri da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya bashi na samu. Da haka yan uwa musulmi, yana da kyau a ce lallai a lura da wannan, mutum ya lura da abin da ko ya yadda da abin da Allah ta'ala ya kasa ya bashi na rabo, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan, ya tsaya ga halalin shi. Shi ke sa waɗansu ma su fazama, su fazama, kaga sun fada cikin aikin fashi da makami, aikin sata, aikin zamba cikin aminci, munanan ayyuka masu kai mutum ga halaka duniya da lahira, ya afka ciki saboda ya ƙi gamsuwa da abin da Allah ya raba ya bashi. Akwai wani babban sahabi ana ce mashi Hakimu ɗan Hizam. Cikin ƙoƙarin wannan bayani na ambace shi, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya gaya mai sirrin yadda ake a zauna lafiya da zuciya, sannan mutum ya zama taƙi mai tsoron Allah. Hakimu da kan shi ya ruwaito hadisin nan, ya ce na tafi wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, na roƙe shi dukiya, ya bani dukiya abin mamaki, ya bani mai yawa. Na sake komawa na ce annabi ina da buƙata a taimaka mani, ya ɗauki wasu mamakon dukiya ya bani mai yawa. Na sake komawa wajen shi na ce annabi ina buƙatar dukiya a bani. Assalamu alaikum. Malam Umar. Assalamu alaikum. Malam Umar.
Umar ne daga Najeriya.
Na'am, ina jin ka Malam Umar.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Kan musulmi da makoci shi. Hello?
Na'am, ina jin ka Malam Umar. Tawai taka ta katse. Ka ƙara ƙoƙarta Malam Umar. Jazakallahu khair. Saboda haka ya zo na huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa gargaɗi, ya ce Hakim, ka lura, kaga dukiyar nan wato wata abu ce mai kora-kora da ɗauka hankali da kuma daɗi a cikin sadda ake sarrafa ta, amma ka sani ga Allah ko ga manzon shi ko ga wani wanda duk ya riƙi dukiyar nan ya karɓe ta wato da yalwar zuciya ya kuma bi hanyar da ya kamata a mallake ta aka mallake ta, za a sa mashi albarka a ciki. Ma'ana wato man akhazaha bi sakhawatin nafs yubarak lahu fiha, wanda duk ya amshi dukiya da yalwar ƙirji da kyakkyawan natsuwa da haƙuri da kuma bin hanyoyin da suka dace a mallake ta ya mallake ta, Allah zai sa masa albarka a ciki. Wa man akhazaha bi ishrafin nafs, wanda ya karɓi dukiya da zari da hankoro da bin hanyoyin da ba su dace ba, lam yubarik lahu fi, ba za a sa masa albarka ba a ciki. Kana kallazi ya'kulu wala yashba, sai ya zamo kamar wanda ke ci bai ƙoshi, ai ta bashi ai ta bashi bai ƙoshi. To duk abin da mutum ya samu sai ka ga bai huta ba. Don haka takawa tana cikin yin haƙuri da abu kaɗan. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi yake cewa, wato a hadisi wanda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito cewa Wato da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ɗan adam rami ko zazzaɓi na gina ƙasa, inda mutanen gari ke gina ƙasa, a gina ƙasa a mai da rame wawa keke wadiya ne, ƙaton rame min zahabin laftaga ma'ahuma ghairahuma, da za a bashi, ba ce akai a cika ramin ba da shanu ko raƙuma ko dabbobi ko gidaje, a cika shi da zahab, zinari tsantsagwaranta, a cika rami guda biyu. To sannan ɗan adam zai sake neman wani abu ƙari akan wannan. Da an ƙara mashi sai ya ƙara neman ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamla'u fahu illa turab. A wata wayar la yamla'u qalbahu illa turab. Ko a wata riwayan wato la yamla jawfa ibn adam illa turab. Ba abin da ke cika cikin ɗan adam sai dai in ya mirgina ji shi cikin ƙasa kwance. Amma wannan sifa ce ta wanda ba su da tsoron Allah. Amma masu tsoron Allah su abu kankane na isar su, su yi taima Allah godiya, kuma su natsu ka ga sun wato kyautata dangantaka su da Allah, abin da ya ba su sun gode ya ishe su. Amma mutane wanda suke ba su da tsoron Allah, wanda ba su tsaye da sallah ba, to ba sa da irin wannan sifar. Innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusallin. Dan adam an halice shi da ciwon kwaɗai, ciwon kwaɗai ya kwaci. Idan wato wani abu na ba alkhairi ba ya same shi, sai ya ta ƙara Allah wajen abokan halitta, ya ta faɗa Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. Amma idan aka ba shi kuma wani abu na alkhairi sai zama mai rowa, kuma ya ɓoye, ya ta bayyana talauci yana ɓoye wadatar. Da haka dai na tsaya nan na gidan dance a daidai nan. Babbar takawar da ya kamata mai tambayan nan ya riƙe shine ya ji tsoron Allah, ya yi aiki da Alƙur'ani, ya yarda da abu ɗan kaɗan da Allah ya raba ya bashi. Tushen asalin mafarin zama lafiya kenan. In ɗan adam bai samu wannan ba, zai yi wahala ya huta. Allah ta'ala ya hutar da mu, Allah ya dangane da zukatanmu. Ga wata tambaya ya uwar wannan ita kuma, shi kuma yana cewa wato mene ne mutum zai ya zama mumini? Wato yana so ya zama mumini. Kalmar muminanci ita ma dai a haɗe, ita ma a haɗe kalma ce wato ta yaƙini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam.
Malam Umar, ka dawo? Na'am, ina jin ka.
Mutum ne yana tare da iyalin shi, to kuma duk lokacin da yake da buƙatar da tana, ita ba ta lokacin da ta ga ita ta waya, to ya kaurace mata ba laifi ko?
Malam Umar, ban ji ba sosai.
Na ce mutum yana tare da iyali.
Mutum na tare da iyali. To kalmar muminanci abin da take magana dai yaƙi ne. Allah subhanahu wa ta'ala haka ya ba da wannan sifar. Wato mutum ya zama mumini shine ya zama mai yaƙini a cikin duk abin da Allah ya faɗa ba kokonto. In mutum ya kai ga ya gina imanin shi har ya zama baya kokwanton wani abu game da hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwar shi da gudanarwar shi, baya kokwanton wani abu a cikin abin da Allah ya faɗa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na mamaki, ko abin da hankalin shi bai kai ba, bai ji wani kokwanto ba, ya yarda ya gamsu, shine mumini. Shine mumini. Allah ta'ala ya gaya mana qalatul arabu amanna. Larabawan ƙauye suka ce mun yi imani, mu mumine ne. Allah ya ce ma annabi ka ce mashi qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ka ce masu, wato ka ce musu ba ku zama mumine ba, ku dai ce kun musulunta. Sai ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Muminai wanda suke sun yi imani da Allah da manzon Allah, kuma ba wani wato ɗaurayen kokonto a cikin zukatansu game da imaninsu ga Allah da imaninsu ga manzo. To wannan shi ake nema, ya zama mutum na da yaƙini. Wancan hadisi da na ambata wanda Abu Huraira ya ruwaito, Allah ya ƙara masa yadda, wanda wato ruwaya Imamu Tirmidhi ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato wa zai karɓi wannan kalmomi waje na guda biyar ya yi aiki da su? Abu Huraira ya ce ni ya annabin Allah. Ya ce to kalma ta farko Wadda nake so wato ka riƙa ka yi aiki da ita, ita ce wadda na ambata mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka guji haramtattun abubuwan da Allah ya haramta maka, wato ittaqil maharim takun atqan nas ko a abadan nas. Sannan kuma wardi bima qasama Allahu lak takum aganan nas, ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka, zama mafi wadatan mutane. Sai ce wa ahsin ila jarika takun mu'minan, ka kyautata ma maƙocinka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Sunana Ismail daga Najeriya.
Na'am, Malam Ibrahim, marhab.
Ismail daga Najeriya.
Na'am, Malam Ismail, marhab marhab.
Na'am. Ina da tambaya ne.
Na'am, bismillah, Malam Ismail.
Tambaya na shine, wai ya halatta mutum ya yi sallah a cikin mota?
Ya yi sallah a cikin mota. Na'am, na ji ka Malam Ismail, insha Allah za mu tattauna wannan. Saboda haka wato wannan sifa ce ta mumini, wa ahsin ila jarika takun mu'minan, ka kyautata maƙocinka sai ka zan mumini. Can Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wato man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim, ya faɗa har ya ce wato ya zama wato yukurim daifahu. Da ya faɗa, ya faɗi sifofin da ya faɗa, sai ya kawo ya ce wato yuhsin ila jarihi. A wata ruwayar wato ya zamo yana kyautata ma maƙocin shi, yana kuma kiyaye haƙoƙansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi yana cewa har da rantsuwa ciki, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, bai da imani, ba mumini ba ne ba, bai da imani, ba mumini ba ne ba. Khaba wa khasira ya Rasulallahi manhu, ya taɓe bai ji daɗi ba, annabi wane ne wannan? Ya ce mallam yu'min jaruhu bawa'iqahu, wanda maƙocin shi bai amince ma mugun halin shi ba, ai maƙocin shi bai lamunce, bai wato bai kuɓuta daga mugun halin shi ba. Don haka ya zamo maƙocinka ya yadda ba za ka cuce shi ba, to shine kake mumini. To ina ga ana nuna mana rabin lokaci ya haye mana, insha Allah ta'ala in mun dawo mun dan kakkaɓe wannan bayanin sai mu shiga wata tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Motsa jiki muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata motsa da wani mataki ne?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu, rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Musulunci masu Haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Hutun rabin lokaci ya riske muna tattauna tambayar dan uwa mai maganan ya za a yi, ya me ya kamata ya yi ya zamo mumini. Kalmar muminanci kalma ce wata ke ba shakka wato ta da nauyi ƙwaran gaske, kuma ƙwazo ne da ƙoƙari da ya kamata kowane mutum ya ta yi don ya zamo cikin wato musulmi mai daraja, wato maɗaukakiya. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa waɗansu sahabbai su ba muminai ba ne ba, amma su musulmi ne. Kenan wato musulunta shine mataki na farko a cikin wannan wato hidima da wannan haraka ta addinin Musulunci. Sannan a tafi a tafi har ya zama an gina wani abu da wato yake akwai yaƙini cikin shi, to sai a koma muminin. Abu ne da ya kamata a nema wato kuma a yi fata, saboda daraja ce babba a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. To abinda na ɗan gutsura ma shi ɗan uwa game da sha'anin wato kalmar muminancin, to ya kamata a ce wato lallai mutum ya yi riko da dukkan sababba da ka iya taimaka mashi don ya zama muminin. Saboda haka wato mu'amala da mutane, musamman maƙota, mu'amala mai kyau yana muminantar da zuciyar mutum. Mu'amala mai kyau, kyautatawa ga maƙota, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffata shi a matsayin abin da ka iya sa mutum ya zama mumini. Madaukakin sarki Allah ya yi mana muwafaƙa kuma ya sa mu dace. To tambaya ta gaba shine wato oto tambayar Malam Ismail yake magana cewa wato sallah cikin mota, a yi sallah cikin mota? To sallah cikin mota, ba an sallah cikin mota ma damar dai akwai yadda za a tsaya a yi sallah, musamman in ta farilla ce. In sallah farilla ce, to a samu a tsaya a yi ta a cikin mota. Sallah farilla wato ba za ta samu muhalli ba sai inda aka wayi gari ta zame lalura. Mota ce wadda ba ta musulmi ba, irin wannan manyan motocin da ake hawa daga arewa zuwa kudu, ya zamo an hau motar ga lokacin sallah ya yi, ga shi kuma mutanen ba sa tsayawa a yi sallah. To musulmi ba zai bari lokacin sallah ya fita ba, sai ya yi sallah shi a cikin mota, ya kuma ci gaba da yin ima'i a cikin sallar, ya yi iƙama, ya yi kabbara harama, ya ci gaba da karatu duk inda ta fuskanta har ya yi sallar shi ya kammala. Yana da kyau in mutum ya san zai shiga irin waɗannan motoci waɗanda ya zama ba a tsayawa a yi sallah, sai ya shiga da shirin shi. Kada ya ce zai bar sallah asuba har sai ya sauka, yana kallo gashi asuba ta yi, amma sakamakon ba tsaya bai bari har sai rana ta fito, har sai an kai wani wato gari inda za a tsaya kila wajen ƙarfe 7 ko 8, sa'an nan ya ce sallah asuba, ya saɓi Allah Subhanahu Ta'ala da irin wannan aikin. Haka nan ba zai ba a zahar da la'asar ba har sai rana ta faɗi sakamakon ba tsaya ba. A nan daga zaune cikin motar nan da alwalashi zai yi sallolin shi baki ɗaya duk inda motar ta fuskanta, yana yin ima'i a kanta. Saboda haka, wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Adamu, ina jin ka.
Yawwa. Wai ya halatta a ce magidanci dukkan abin da ya fito daga gidansu?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Saboda haka, amma in nafila ce, wannan ya halatta.
Kowane lokaci mutum na bisa abin hawan shi, in kana da ikon abin hawan ka juya shi ya kalli alƙibla, ka kabbara nafila ka, daga nan duk inda abin hawan ya juya sai ka ci gaba da nafila ka akan abin hawan. Wannan nafila kowane lokaci mutum na da dama, amma farilla akwai buƙatar lallai mutum ya yi ƙoƙari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A farilla ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa wato ya sabka ƙasa.
Samakallah. Hello?
In hali zai yi, in hali bai yi ba, a jirgin sama ne, a mota ne wadda mutum baya da ikon sarrafa ta, zai yi sallar shi a cikin mota.
Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haji Yusuf.
Alaikum salam.
Na'am, ina jin ka Alhaji Yusuf, ina jin ka.
Na'am. Akramakallah.
Na'am Haji Yusuf.
Wato batun ainihin yin sallah cikin mota.
Batun sallah a cikin mota.
Wanda ainihin malam yake bada fatawa yanzu.
Na'am.
Wanda malam yake bada fatawa yanzu. Yawa. Hello?
Na'am.
Ina batun ainihin sallah cikin mota din, haka maka Allah.
Ana cikin mota?
Sallah cikin mota, sallah cikin mota.
Eh, sallah cikin mota.
Shi ai dama malamin ya yi tambaya ne akan irin motocin da muke hawa daga Kano zuwa Lagos. Ba lallai ne su tsaya su jira ka ba, ka da yadda za ka yi a tsaya ka sallah.
Eh, shine nake bayani akan Haji Yusuf, ina cewa in ya zan mutum baya da iko, sai ya in mutum baya da ikon tsaye da motar da ya sallah, sai ya sallah cikin motar. Sai ya sallah cikin motar.
To shikenan, alhamdulillah.
In ya shiga da alwala fa alhamdulillah. In bai shiga da alwala ba kuma ya taimama a cikin motar, ya yi taimama ya sallar shi.
To me zai dafa a cikin motar?
Ban ji ba.
Me zai dafa a cikin motar ya taimama?
A ya kamata ya shiga da abin taimama ai, tunda ya san ga yanayin motar, duk mai tahiya irin wani ai ya sani. In ya shiga da ɗan dutsen sa sai ya taimama a ciki, ana taimama da dutse. Ya shiga da ɗan dutse a jaka, ya ɗauko dutsen shi ya taɓi dutsen nan ya shafi wuraren da ake taimama, shi kenan ya kama sallar shi.
Na'am.
Eh. Alaikum. To Allah ya samu dace. To akwai wata hikima a cikin sallah ga matahi wadda Allah ta'ala ya bada ta sauƙi, shine wato ƙasru. Ƙasarun nan ya haɗa da jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Za a hau motar nan misali ƙarfe 12 rana ko 12 da ɗan wani abu, muktarin azahar ya shigo. Masu motar nan in sun fara tahiya ba sa tsayawa sai magariba. To kamata yi kana yin sallah azahar ɗinka sai ka janyo la'asar sai ka haɗa su, shikenan sai ka a kama tafiya. In kuma lokacin azahar bai yi ba, to shikenan babu laihi mutum ya jinkirta azahar ɗin, yana cikin motar bai azahar ba. In yana tsammanin za a tsaya da motar nan can wajen ƙarfe 4 ko 4:30 ko ma 5, in rana bata riga ta faɗi ba gaba ɗaya, sadda ya hito daga motar an tsaya a sha ruwa ko a ci abinci ko a wani abu, sai ya gaggawa sai ya sallolin shi a zahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, ya yi jam'u ta akhir kenan. Wannan ma wani rangwame ne Allah subhanahu ta'ala ya bada shi saboda matafiya. To sai mutum ya yi wannan. In yi haka to ya zama wato ya sauke ma kanshi wata matsala ko kuma damuwa. To duk in haka bata samu ba aka mami mutum, to shikenan sai ya yi sallah a cikin motar, kuma wato ya yi ƙoƙari ya ga cewa wato ya kyautata abin da yake mu'amalar sallar ne a cikin mota ɗin, inda galibi misali zai yiwu a ce ya yi ima'i sai ya yi ima'i, inda sai ya kai goshi ƙasa ko ya yi alama ta ruku'u sai ya kai goshi ƙasa ɗin ko alama ta ruku'un da zai ba shi cikakken ya samu yin sallar shi yadda ya kamata. Allah ta'ala ya samu dace. To wannan mai tambaya na cewa menene hukuncin wanda wato Allah ya masa rasuwa lokacin fidda zakar dukiyar shi ta yi amma bai kai ga fitarwa ba, Allah ta'ala ya karɓi rayuwa ta. Shin menene hukuncin zakar?
Malamai sun kasu biyu. Wato malaman Hanafiya sun ce zakat ta faɗi. Wayan kana a cikin malaman Hanafiya shi shugaban tafiyar wato Abu Hanifa shine ya ba da wannan fatawa cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, wato ayyuka ba su yiwuwa sai da niyya. Saboda haka wanda zai yi niyya ya aikin Allah ya masa wafati kuma wani bai kulla ma wani niyya, don haka tun da dai ya yi wafati zakka ta saraya. Amma malaman Malikiya da kuma Hanabila sun tafi cewa tun da dai lokacin wannan zakka ya yi ba a riga aka yi ba ne ba, ai hanniyan ma ya ƙudurta tun da ya san lokacin zakkar shi ya yi, kuma ya ji a jikin shi ya gani a yanayin lokaci cewa lokacin zakka ya yi, don haka wannan dukiya ba za a raba ta ba sai an zakace ta. Wannan magana kuma ita ce wato a hawatu, ita ce kuma rajihan magana cewa mutumin da lokacin zakkar shi ta yi bai fidda zakka ba Allah ya masa wafati, kamata ya sai an zakace wannan zakka sa'an nan a raba ta ga magada. Wannan magana ita ce mafi rinjaye. Sai ya uwa wannan tambaya cewa to menene hukuncin mutumin da ya fidda zakka sai ya ba da zakkar ga mutanen da ba su cancanta ba, bai wani dogon bincike ba sai ya ba da zakkar, ashe mutanen mawadata ne, ba su cin zakka. Shi ma wato akwai fahimtoci na malamai a kai. Wato Ibn Qudama da wasu daga cikin malamai, daga ciki har da Abu Hanifa, sun tafi cewa wannan zakka ta yi haka, ya riga ya bayar a zaton shi mabukata ne ya ba su. Amma sauran malamai jamhuri sun ce ma damar bayani ya dawo mashi cewa wa'annan da ya ba zakkan nan ba sa cikin wanda ya kamata a ba zakka, to zakka shi ta ɓaci, ba ta isan mashi ba, sai ya sake yin wata zakka. Amma in bayanin bai zo mashi ba, bai sani ba, ya ɗauka ya ba su, kuma mafi rinjayen zaton shi. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Malam Yusha.
Malam, barka da ƙoƙari.
A ina gajiya?
Ba gajiya, hidimomi da ayyuka.
Alhamdulillah.
Yawwa, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so a yi wa malam.
Na ina jin ka Malam Yusha.
Eh, tambayoyin da nake so a yi wa malam, saboda akwai mutanen da suke yin sallah ba su san yadda ake yin ta ba da abubuwan da suka kamata a yi ta.
Wanda suke yin sallah ba san yadda ake yi ba.
Na'am, eh.
Na'am.
Shi ne nake son a yi mana ƙarin bayani akan abin da mutum ya kamata ya yi idan zai yi sallah da abin da zai fuskanta.
Na'am, wato kama a yi bayanin aikin sallah ga masu yin taba da ilimi ba.
Yawwa.
Na'am.
Abin da muke buƙata kenan.
To insha Allah ta'ala.
Saboda akwai wanda za a ga yana yin sallah da gaugawa cikin minti 2 ko da sauransu.
Eh.
To kaga irin wannan, maimakon kuma ka kira mutum ka gaya mai, to kuma zai ga kamar ko ka rena shi, ko kuma mutane zai wanda suke ganin kamar sun fi ka sani, ka kira mutum ka mai bayani ga yadda ake yin sallah, ga yadda ake yin nafila, sai ga kamar ka mai da shi kamar wani jahili.
Gaskiya ne.
Eh, to shine yake son a yi mana ƙarin bayani akan sallar yadda take da yadda mutum ya kamata ya yi ta da yanayin nafila raka'a biyu raka'ata ne fajar yadda mutum ke yi kafin liman lokacin sallah ya yi ya zo ko kuma bayan sallah.
To insha Allah Malam Yusha za mu tattauna wannan insha Allah ta'ala.
Abin da muke buƙata kenan. To shi kenan malam.
Allah ya taimaka. Saboda haka abin da ya fi natsuwa da kwanciyar hankali ga mutumin da ya ba da zakka, bayan ya ba da zakka ta bayyana gare shi wa'annan mutane da aka ba zakka ba su cancanta ba, ko cikin mutane 20 ko 30 da ya ba akwai biyu ko ɗaya da su mawadata ne, sai ya kimanci abin da ya ba su nan ya sake zakkar. To ya uwa wannan tambayar shine kuma menene shi hukuncin wanda aka ba shi zakkar ya kuma san baya cikin mutanen da ya kamata a ba su zakka ya amsa. Wanda ya amshi zakka walhali yana mawadaci baya cikin sunfin mutanen nan guda takwas Da Allah ya lissafta za a ba su zakka, wato ya ci haram, ya ci haram, ya ci haƙƙin da ba nashi ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Hello?
Na Malam Gwani.
Eh.
Barka da yamma.
Barka ne.
Na gajiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, lafiya wallahi. Ba faɗa.
To waye shi ta tsinke. Saboda haka wannan ya biya zakkan nan, ya biya ta, ko kuma ya ci kamu-kamu, ya biya ta tun duniya, ko in ya je lahira ya biya ta, saboda ya ɗauki haƙƙin miskinai da faƙirai da masu tsananin buƙata yana wadace ya amsa. Mawadatan da kawai ke iya cin zakka suna wadace guda biyu ne. Duk wadata su, duk abin da suka mallaka, wannan suna iya cin zakka. Amiluna alaiha, wannan ana iya ba su. Ko kuma wato wanda yake matafiyi ne, wato Ibnu Sabil. Wasu malamai sun ƙara da mu'allafatu qulubihim, wanda ake wato raja'i su musulunta ko da kau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda ake raja'in za su musulunta ko da suna da wadata, za a iya ba su zakka. To in ka cire wa'annan mutane guda uku, matafiyi duk wadata shi a can garinsu ana iya ba shi zakka ya ci. Sa'i mai hidimar hidda zakka, wato mai sa'ayi a kanta, ana iya ba shi zakka duk wadatar shi ya ci. Sannan wanda yake wato ba musulmi ba ne ba, amma dai ana so a kyautata mashi da zakkan nan, ƙila ta karyo zuciyar shi ya ga nagarta da cancanta musulunci, ya karɓi abin da yake shari'a ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ana iya ba shi zakkar. To in ba wa'annan ba, duk mawadacin da ya ci zakka sai ya biya ta. In bai biya ta duniya ba, zai biya ta lahira. To Allah ya sa mu dace. Sai maganar Malam Yusha'u yana cewa ya kamata a yi kira ga 'yan uwa musulmi su san girman Allah a cikin sallah, kuma ya kamata a ce bai halatta ba wani musulmi ya aikata wani aiki na karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Don haka aikin sallah shine mafi girman ayyuka da Allah Maɗaukakin Sarki ya nema ga bayi. Aikin sallah shine mafi cancanta aiki da Allah ya ɗora ma bayi. Kuma in alƙiyama ta tsaya, farkon abin da za a yi ma kowane bawa hisabi a kan shi shine sallah. Idan sallah ta cika, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa ayyukan shi baki ɗaya, ba za a bincika ba. Idan kau sallah ta wulaƙanta, ba a kyautata ta ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce tunda sallah nan ta wulaƙanta, to ko kenan wa ma siwa ha a yau, abin da ba sallan nan ba shi ya fito zartawa wannan mutumin. Saboda haka sai a zo a yi mashi bincike akan komai. Kuma lallai hakika duk wanda aka bincike shi akan komai game da sha'anin rayuwar shi ta wannan duniyar, sai kawai an samu laifin shi. Duk wanda aka yi mai hisabi ba hisabi mai sauƙi ba, zai yi wahala in ba a kama shi da laifi ba a ciki. Saboda haka yan uwa musulmi, mu tsaya mu kyautata sallah. Kyautata sallar mu kyautata alaƙa ne tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Sallah ta zame ga mutane muminai, amma fa muminai, amma muminai ta zama wani abin wajabtawa wanda aka wakkace shi, aka sa mashi lokaci na musamman. Aiki ne ita sallah na musamman a wani yanayi na musamman da kamannu na musamman. Ya kamata wanda zai yi sallah ya san cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sadda kuma yake sallan nan yana karanta Fatiha, wato suna tabadulin maganganu tsakanin shi da mahalicci. In ya faɗi kalma ta yabo da jinjina, Allah subhanahu wa ta'ala ya maida mashi da amsawa ta a cikin haka. In ya faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya maida mashi a cikin haka.
Don haka mai son ya zama muhsini a cikin ibada, kamata yayi ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar yana ganin Allah ɗin, shine muhsini. Al-ihsan huwa an ta'budallaha ka annaka tara. Abinda ke wato ihsani, mutum ya zama muhsini, shi ita ma daraja ce mai zaman kanta, shine ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar kana ganin shi. Wa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In ka baka zama kana ganin Allah ba, to Allah na ganin ka. Saurin da kake kai sallah wur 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 wur, ina zaka? Ba wajen buƙata zaka je ba? To ai buƙatar wajen da zaka wajen ta Allah ke biyan buƙatar. Kamata a ce ka tsaya ka kyautata ma Allah wannan ibada, daga nan ma in ka gama ka roƙe shi wannan buƙata, ya sauƙa maka ita, ya lamunce maka ita, ya baka ita yadda kake buƙata. Ana gwada mana lokaci ya ƙare mana na wannan shirin namu. Insha Allah ta'ala ta yi wani shiri na gaba mu fara da maganar sallan nan da shi Malam Yusha'u ya nema. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wa salamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.